على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin kitabun nikahi ko kitabun talaki. Mun gama bayani akan kitabun nikahi, inda ake bayani a ƙarshe akan abin da ya shafi kulli. Satin da ya gabata mun shiga bayani akan kitabun talaki. Mun yi hadisai akalla guda huɗu wanda suke bayani akan yadda saki yake da kuma wato matsayin wanda yake ya saki matarsa ta wato ainihin saki fiye da guda ɗaya, kuma da cewa dan an saki mace a cikin jini baya nuna cewa wannan sakin bai afku ba. Ko da tana cikin al'ada mutum ya mata saki, to sakin ya afku. Kuma ko da saki sama da uku ya mata, to sakin nan ya tabbata. Ya ce ya sake ta saki 100 a kalma ɗaya, yanzu saki uku ya tabbata, illa iyaka ragowar sakin da ya mata sai ya zama na wasa ne yake yi da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma Allah tabaraka ta'ala sai ya kama mutum da laifin saɓon Allah na wasa da hukuncin Allah. At-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin. Allah ya ce saki bi ma ba ya ce a ce ai guda uku ba. In mutum ya haura ya yi sama da uku, wannan ya yi wasa ne da littafin Allah. Kamar yadda muka karanta, ayyul abu bi kitabillahi wa ana baina azhurikum. Annabi ku kwari ka wasa da lamarin Allah da littafin Allah, alhali ina raye a tsakanin ku, ku saki mace fiye da saki ɗaya. To da ka bid'a ne sakin mace sama da guda ɗaya, ko me ce maka ka sake ta saki ɗaya, in ya zo daga baya da zai sai idda take wani auren ta. Amma saki uku haramun ne. Menene haramun? Sabawa Allah, sabawa Allah ne yin haka. Ko ma mutum ya yi fiye da haka, to wannan shine ma mafi munin saban Allah. Mutum ya saki mace saki 1000 saboda jahilci. To saki dai ukun za a ɗauka. Na'am.
نعم. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال:
An karɓo hadisi daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce:
قال رسول الله صلى الله عليه
Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce:
ثلاث جدهن جد.
Abubuwa guda uku yin gaske a cikinsu gaske ne, yin wasa a cikinsu gaske ne. So da ka ba wasa a cikinsu, in dai ka faɗe su to gaskiya ce kawai, ya tabbata.
النكاح.
Na farko aure.
والطلاق.
Da sakin mace.
والرجعة.
Da koman mace. Wayannan abubuwa guda uku duk ɗaya in ka furta ka yi shi ko da wasa kai, to abun ya tabbata. Mutum yana da ya ce, wani zan aura maka ya ta ko abun wani tina, ka ce na karɓa, ya ce na aura maka wance, ka ce wallahi na karɓa, to aure ya ɗauki. Yanzu abin da ya rage kawai a faɗi nawa ne sadakinta, nawa za ka ba da sadaki. Haka kuma mutum ya ce ya saki matarsa da wasa, wallahi in kai wasa matarsa sakakkiya ce, irin abu da mutum yake wallahi in bai yi kaza matarsa sakakkiya ce. Waye wannan ya allaka sakin ne da wani abu, wasa ne, abin yana afkuwa, matar ta faɗi wallahi in dai baka fita daga gurin nan ba matarsa sakakkiya ce. To ba in baka fita daga, kana fita daga gurin matarsa ta, kana fita matarsa ta faɗi. Ko kuma mutum ya ce ai da wasa ana magana, ya faɗi magana cewa ai shi ba ya saki matarsa. A ba sai na sake ka ba, dan Allah sai yaushe ai wannan rabu ya ce a kai da wasa nake, a saki ya tabbata, ba wasa a cikin saki ya tabbata. Haka nan kome mutum ya saki matarsa, a ya ce to ai ya mai da ita, ce ai to ita bata koma ba, a to babu wanda ya isa kuma, ko babanta bai sai ce ba za ta koma ɗakin miji. In dai mijin ya ce ya mai da ita da ragowar igiya tsakanin su, auren ta ya koma. Idan lafiya kana ce ba za ta koma ba, sai kuma ta biya yi sadaki, yanzu sai ta nemi sadaki ta biya shi ya kulki da ita, sai ya kulki da ita, amma zai ce ya mai da ita to ta koma. Da ya ce ya mai da ita ta koma, ba wasa a cikin sa. To kai yanzu za ka ce to ai na hakura ma na mai da ita ɗakin ta, a wallahi kai da wasa nake, a yanzu ba ta ka ta koma, sai dai in sake wani sakin za ka yi. Haka da mutum miji ya ce ya saki mace ta da ya ce ya dawo da ita ta dawo.
رواه الأربعة إلا
Shugabanni wanda suka fitar da hadisin banda Imamun Nasa'i.
وصححه الحاكم.
Hakim ya inganta hadisin.
وفي رواية
Amma a wata ruwaya ta Ibn Adiyyin ta wata fuskar wadda take akwai rauni a fuskar, shine cire raja'a da kawo ita yanci a ciki.
والعتاق.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abu uku gaskiya a cikin su gaskiya.
Ne, wasa ma a cikin su gaskiya ne. Shine annabi ya ce saki da yan tabawa da kuma aure. Kaga raja'a kurin aka cire, raja'a aka cire. In mutum yana da bawa yake ya yanta bawansa, ko da a wasa ya faɗi maganar bawan nan ya yanta.
نعم، وللحارث بن أبي
Amma a ruwayar Haris bin Abi Usama daga hadisin Ubada bin Samit, Allah ya kare da a gare su, Ya ɗaukaka hadisin ya kai shi zuwa ga manzon Allah.
رفعه. لا يجوز اللعب في ثلاث.
A wannan ruwayar annabi cewa yayi baya halatta mutum yayi wasa da abu uku.
الطلاق.
Shi ne sakin mace.
والنكاح.
Yadda sakin ya zamanto kamar mutum ya cire hularsa ya ajiye, da matar da sai masa laifi zai ya sake ta. Nan da nan shi da an fusa ta shi kamar gudawa ba yi da haƙuri sai ce ya sake ta, sai ga ya auri wannan, ya auri wannan, ya auri wannan. Ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne ba a dinga wasa da igiya aure. An tantana wannan, an tantana wannan, an tantana wannan, ba daidai ba ne ba. Saki Allah ya sa shi ne dan mafita ga ma'aurata, ba wai an sa shi ne kawai don wanda ka ga dama ka aura ka saki ba. A'a, ba haka shari'ar Allah take ba. Amma da saki ne dan in abun ba zai yi ba. Ita kuma za ta lama ya faɗa in mace 100 za ta aura halin su ɗaya ne, sai dai kawai wata tafi wata sauƙi, amma halin ɗaya baya canjawa. To da ka yadda aka ji da bakin haƙarƙari ba kai ta gajiya ba, hakan nan za ka yi haƙuri da sai ne ce in ta bakanta maka a nan to ka duba kyakkyawan abin da ce maka, in ta faranta maka a nan to ka duba kuma irin tawayar da ke da ita. Ya yi tana da kyau amma ba ta iya abinci ba, ba yi tana da kyau amma kuma wato ba ta da lafazi mai kyau, ta iya lafazi ba. Ta yi kuma ba ta da kyau amma tana da ibada, tana da ibada. Ta yi ba ta da kyau a zahiri amma kuma tana da ladabi. Ta yi ba ta da kyau a zahiri amma tana da biyayya ga iyayenka, tana iya kaza, ta iya kaza. Sai ka dubi wannan abu sai ka ƙyale ta. Wa man qala hun a wanda kawo sai aure.
والعشاء.
Sai kuma yanci, sai yanci wanda ya yanta bawa.
ومن قالهن.
Faqad wajabna, annabi ya ce duk wanda ya faɗi ɗaya daga cikin wa'annan uku ta wajaba.
وسنده ضعيف.
Amma shi ma dai akwai rauni a cikin isnadin, akwai rauni a cikin isnadin. Shi hadisi dan an ce yana da rauni ba yana nufin cewa ba za a yi aiki da hadisi ba. Wannan magana ta za su lama tana nan tabbatacciya. Abu uku nan duk wanda ya wasa da su to ya saba wa Allah kuma ya tabbata a cikin su.
وعن ابي هريره رضي الله عنه.
Haka nan an karɓo daga hadisi daga Abu Hurairah, Allah ya kare ta a gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama annabi ya ce:
إن الله تعالى تجاوز عن أمتي ما حدثت به أنفسها ما لم تعمل أو تتكلم.
Aw tukallim. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi ya ce inna Allah ta'ala, Allah tabaraka ta'ala tajawaza an ummati, ya yafe wa al'umma ka, yewa al'umma ka afwa ma haddathat bihi anfusaha, irin abin da take zantarwa akan kanta a zuciyarta, zancen zuci, to Allah ya yafe wa al'umma ta, in ji manzon Allah. Kaga kenan sabanin wata al'ummata, in a zuci mutum ya ɗarsa abu sai Allah ya kama shi da wannan abu. Amma mu al'umma manzala sai ka kare abu a zuciyarka, duk girman abu, duk sabon abu, Allah ba zai riƙe ka da wannan abu. Sai dai malam ta'amal, in dai ba ta aikata abin da zuciyar take saka mata ba, au tukallim, ko kuma ta yi magana da wannan furucin abu. Wani in zuciyar ta saka masa abu, in ya faɗi magana ya fita daga musulunci. To amma in bai faɗa ba yana nan a matsayin sa na musulmi, amma da zarar ya faɗa to ya fita daga addinin musulunci. To za Allah ce wannan abin da yake a zuciya ma Allah ya yafe wa ɗan adam. Wannan hadisin abin da yake so ya nuna mana, da a ce mutum zai raya a zuciyarsa ya sake mace, matarsa ya sake ta, to ba ta saku ba har sai san da ya furta. A kakan zauna da wata shekara 10 kana so ka sake ta amma abin ya gagara, ba ka furta masa ba, amma kai a zuciyarka ma gaba ɗaya ka hakura da ita, amma dai tun da baka furta ba tana nan a matsayin mata. To duk ran da Allah ya sa ka furta a bakinka, au ta amal, ko ka aikata abin, sai mata ishara to kana nufin ka sake ta, kinaya ko ga duk ishara ta kenan. Kaga ta amal ka aikata, ko ka ce tafi gidanku da Allah, kana nufin saki ta saku, kana nufin saki ta saku, ko kuma kai mata magana ka sake ta da baki, to ta saku.
Muttafaqun alayhi. Buhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Sai ka kuma zance a zuciya dan adam bai isa ya mallake shi ba. Ai baka isa ka hana zuciyarka abin da za ta saka maka. Sai dai ka fi ƙarfin ka iya da abin ya tabbata ko ka aikata abin. Yadda Allah ya ce wa al'umma manzon Allah, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Da abin da zuciyar take yi in dai baka furta ba, Allah ya yafe. Amma banda aikin alkhairi. Shi aikin alkhairi ko ka raya shi a zuciya, in ba kai ba kana da lada. In dai ka raya a zuciyarka za ka yi ko da ba kai ba, to Allah zai baka ladan wannan niyyarka. Amma ban da saki, in ka raya ka sake ta, in dai baka furta mata ba, ba kai mata ishara ba, tana nan a matsayin matar ka ba ta kuwa.
وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنه.
Haka nan an karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
Daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya ce:
إن الله تعالى وضع عن أمة الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya soke wa al'umma ta duk abin da suka yi bisa kuskure, to ya yafe musu. Duk abin da suka yi bisa mantuwa, ya yafe musu. Duk abin da al'umma ta suka yi bisa abin da aka tirsasa musu, shi ma Allah ya yafe musu. Muhallin shahidi a nan shine mutumin da aka tirsasa shi ya saki matarsa ba dan yana niyyar sakinta ba, to ta a wato ba sakin. Kamar a tsara mutum da bindiga cewa in baka saki matarka ba za a kashe ka, ya saki saki uku, suna tafiya sai riƙe matar su gaba da auren su. Wani za a kashe shi, wannan illa mastukrihu alaihi, abin da aka tirsasa mutum a kai, Allah tabaraka ta'ala ya yafe ya yafe
رواه ابن ماجه.
Amma banda inda aka ce mutum ya kashe ɗan uwansa, da za a baka bindiga ce ka kashe wani, in ba kashe shi ba za mu kashe ka, to ka kashe shi. In ka kashe shi kana da laifin kisa kai, domin ranka ai bai goyi ba, ai bai faransa ba. Da ya ƙyale wanda zai kashe kan ya kashe kai kashe shi, amma kar a ce in ba kashe shi ba za mu kashe ka, waje ai ji ne suna kora ta ni sai sa na kashe shi, a ce kai ma sai an kashe ka, kuma kana da nauyin jinin sa a kanka. A banda inda aka yi mutum abin nan ya kai masa wannan. Amma da an ce mutum ya aikata wata kaba'ira, in ya ga dama imaninsa ya bashi zai iya jurewa, in ya aikata ba zai ji komai ba, sai ya aikata saboda tursasa shi aka. Amma in ya ga dama an ce mutum ya sha giya, ya kai ya sha giya, ya bari wanda yake sha giya ya masa duk abin da zai masa, saboda me? Alhamdu Ummul kaba'ir. In ya sha giya, duk abin da ba a so sai ya aikata. To da ka ya bar shan giya, kada ya aikata. Rawahu Ibn Majah.
رواه ابن ماجه.
Ibn Majah da Hakim suka fitar da wannan hadisin.
وقال أبو حاتم:
Abu Hatim ya ce la yasbutu, wannan hadisin fa bai inganta ba, wannan hadisin bai inganta ba.
وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال:
Haka nan an karɓo hadisi daga Sayyidina Abdullahi dan Abbas ne, Allah ya kare ta a gare shi.
إذا حرم امرأته ليس بشيء.
Duk mutumin da ya haramta wa matansa matarsa, laisa bi shay'in, ai ba komai. Kamar ya ba komai, mutum ya ce ya faɗi shi daga yau ila ko zai ƙara saduwa da matarsa, shi kenan ba komai yanzu, aurensa yana nan ko fa a'a ba komai, ba aure tsakaninsa da ita. Shi dai hikima da take cikin aure ai saduwa da miji da kuma samun yaya, ko shi ne abin da ake nema. To idan mutum ya saki yake ya daina saduwa da matarsa, ya haramta wa kansa saduwa da matarsa, me yake nufi? Ya sake ta kenan? A falaita bi shay'in, wannan ba saki ba ne. Da Allah bai da idan mutum ya ce ba zai ƙara saduwa da matarsa ba, to ba ya sake ta ba ne. Da al'adar Larabawa, idan mace ta bata wa mutum, maimakon ya sake ta sai ce to ai shi ya daina ma saduwa da ita har abada, sai ya ƙyale ta, ita ba ta da miji, ita ba mai aure ba, kuma tana nan a ƙarƙashin inuwa. To wannan yin hakan sai zama cutarwa ce ga ne ga mace, wata zaruwa kalmu Allah ce. Ka bar mace ita ba ta da miji, ita kuma ba wadda ba ta da mijin ba, ga ta nan dai tana gidanka amma ba ka saduwa da ita, kamar yadda yanzu ke faruwa da yawa a gidajen aure. Sai ka samu mace na da mace fiye da ɗaya, wata in ka ji auna da ƙara banta da shi a ɗakinta, sai ta faɗa ma wasu lokuta masu yawa, ko ba take ce ba. Wannan cutarwa ce, amma ba bai sake ta ba.
Da zai mutu za ta gaje shi, in ya mutu, in ta mutu zai gaje ta. Yasa dan mace ya haramta, mutum ya haramta wa kansa matarsa bai sake ta ba, ya zai dawo? Shine sai dawo ya yi mai rantsuwar kafara. Sai karfar Allah lakum tahillata aymanikum. Ka rantsi ba za ka sake saduwa da matarka ba, to ba sakin ta kai ba. In kana so sai ka zo kai kafara, sai ka dawo ka ci gaba da saduwa da ita.
وقال لقد كان لكم في رسول الله أسوة.
Ya ai yake cewa Ai kyakkyawan koyi ya tabbata gare ku cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, cikin abin da ya aikata da ɗaya daga cikin matayensa, ya ce ba zai tashi da ita ba.
رواه البخاري.
Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin.
ولمسلم.
A ruwayar Imam Muslim kuma daga Abdullahi dan Abbas din, Allah ya kare ta gare shi.
إذا حرم الرجل امرأته
Duk sa'ilin da mutum ya haramta wa kansa matarsa,
فهو يمين يكفرها.
In yana so ya dawo ya yi fai'a, ya dawo ya ci da alaƙa aure da ita, to wannan rantsuwa ce da zai iya yin kafara, sai ya yi kafara akan wannan rantsuwar da ya yi, ya dawo ya ci gaba da saduwa da matarsa, amma ba saki ba ne ba.
وعن عائشة رضي الله عنها
An karɓa hadisi daga sayyidina Aisha, Allah ya kare ta gare ta, cewa ibnatul Jawni, ɗaya daga cikin mata yadda manzo Allah ya aura, amma bai kai ga ya tare a ɗakin ta ba, ma'ana bai kai ga alaƙa ta auratayya tsakanin su ba.
أن ابنة الجون
Ya aure ta, ta tare a gidan manzo Allah, amma manzo sallama ya sake ta.
لما أدخلت على رسول
Sanda aka shigar da ita gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama aka kai ta, Annabi ya zo kusa da ita.
ودنا منها. قالت
Sai ta ce da Annabi: "A'udhu billahi minka." Fa qala, sai Annabi ya ce: "Laqad usbi azima." A ai kin nemi tsari da abin da yake ko bai girma a gurin Allah.
من حقيق أهلك.
Je ki gida wajen iyalai, tafi gidan gidan. Ashe cewa mace tafi gida saki ne, cewa mace ke ki gida saki ne, wannan a al'adar Larabawa. Al'adar Larabawa. A kai yanzu nan ai sai an tambaye ka dan kace da tafi gida me kake nufi? A ni wallahi na gaji da ganin ta, ta ishe ni. Sai za ni tafi gidansu, a je a yi mata faɗa, ta yi ladabi, shi kenan ba za a ce ka sake ta ba. Amma a Larabci, ɓangaren Larabawa, in sun ce ci gida, to miji ya saki mace a al'adar su ce fa. Yasa kaga al'adatu muhakkamatu, al'ada ma masdari ce daga cikin masajir guda 17 ko a usulul fiqh, cewa usulul fiqh da muka yi guda 10, al'ada muhakkamatu, al'ada ana hukunci da ita. Kaga yanzu a Laraba nan miji yake da matar tafi gida, to saki ne. Sai ko zan ce je ki gida wanci sai na zo, to iyayen ta za su saurare ka, me kake nufi da ta zo? Ai ni kawai ta zo a yi haƙuri dai kawai, ga ma takarda na kawo ta, to saki ne. A nuna yake tafi ina rubun ta zo gida ta huta, saboda abin ya isa kila in ta ɗan huta a samu sauƙi, to aure yana nan bai mutu.
رواه البخاري.
Imam Bukhari ya fitar da wannan hadisin.
وعن جابر رضي الله تعالى عنه قال.
To ai ya hawa guda biyar ko wannan yana nuna cewa dai mutum a iya sakin mace da wato ishara, cewa na yi ishara ki je gida ke da kinaya, ba cewa kai ka sake ta ba, amma kai mata kinaya, tafi gidan, ko kuma sai je ki ci gaba da zama kawai, in kin samu miji ki aure. Kinaya ce, in kin samu miji ki aure, kana nufin me? Kai ba mijinta ba. Duk wanda ya ce da matarsa in kin samu miji ba ta iya yin aure, kai ba mijinta ba, kaga ba sai ya ce mata ya sake ta ba, kinaya ce ta sakin aure. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق سبقنا بالحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
والسلام على المرسلين والحمد لله.
بسم الله الرحمن
Bismillahir Rahmanir Rahim.
فإذا تمت السورة
Idan mutum ya gama karanta sura bayan Fatiha a sallah, tilke daɗikalin ruku'i, to a sannan za ka yi kabbara don tafiya ruku'u.
كبرت وتمكن يديك
Min rukubataika, in kai ruku'u, abin da ake nema daga wanda ya ruku'u shi Ne hannunsa ya tabbatar da shi a cikin gwiwarsa, a kan gwiwarsa. Kada ya sa shi a saman gwiwarsa, kada ya sa shi a ƙasan gwiwarsa. A'a, ka cika hannunka da gwiwoyinka.
وتسوي ظهرك مستويا.
Wato sauwi zaharaka, ba abin da zai sa a yi masa nasaba, ya san ba za a yi masa nasaba ba. Wato sauwi zaharaka mustawiyan, sai kuma mutum ya daidaita bayansa daidai wa daida, ta hanyar da idan da za a saka ƙwarya a bayanta da ruwa, ƙwaryar ba za ta faru ba. Ko ake irin wannan rukun yanzu shi ne su sauwi zaharaka, ka daidaita bayanka, da a ɗauko ƙwarya da ruwa a ɗora a ga ko girgidi ba ta yi, ta zauna lebur kamar an sa mata wato me ake cewa gammo, haka ake so bayan ka yi. Kaga kenan magana kai doro in kai ruku ba ta ba, ko mutum ya ɗan yi tsoron haka ya cokata, ba daidai ba ne. Da yawa wasu na barin sallah domin ruku'u rukuni ne a sallah. Ruku'u rukuni ne na sallah. Idan ruku'u ba bai samu ba, wannan raka'a babu ita. Shi yasa aka ce da za ka rasa karatun Fatiha, da za ka rasa kabbara harama, da za ka rasa karatun sura, da za ka rasa tafiya ruku'u, amma ka samu liman a ruku'u bai dago ba kai ruku'u, ka samu sallah. Amma da za ka rasa ɗagowar liman daga ruku'u, to ba ka samu raka'a ba, duk abin da ka samu a sallah. Sai dai in tare kuke da shi, tsananin zahama ya sa san da ya ruku'u ba za ka iya ba, irin yadda yake faruwa a Maka. Irin an yi ruku'u ba za ka iya ruku'u ba, saboda in kai ruku'un ma ba zai bayi zuwa kai cikakken ruku'u ba, don an yi ruku'u sai ka tsaya. In aka yi ruku'un aka ɗago, to kai a sannan sai ka tafi naka ruku'u. To wannan ya halatta a sallah in an samu zahama. Amma in ba haka ba, to ka tsaya sanda liman yi ruku'u, ka cika hannunka da gwiwarka, kuma kar kai doro a lokacin da za ka yi ruku'u, ko kuma ka loɓa cikinka. A'a, ka saki jikinka, ka daidaita bayanka.
ولا ترفع رأسك.
Kuma kada ka ɗaga kanka kamar zakara in kai ruku. Shi ya ɗaga kansa yana ruku kuma kansa a dage a haka. A'a, so ake yi san da kai ruku kanka wala tuka, kar ka tankwafar da kanka kamar yadda jaki yake yi. To kar kai haka. In za ka yi ruku'u, ka tsaya kanka a daidai sanda ka sunkuyar da kanka, to kanka ya zama na ya yi balance, idanka yana kallon sawayenka manya guda biyu ɗan yatsun kafarka, shi ne shigar ruku. Kar ka ɗaga kanka, kar ka tankwafar da kanka, bayan ka ya daidaita, idanka guda biyu yana kallon ɗan yatsun kafarka manya guda biyu, shi ne cikar ruku. Yaza kakkai ruku mutum ya yankwafa haka, ko kuma mutum ya buɗe hannayensa ya yi ruku. A kai ruku daidai wa daida yadda bayan ka zai daidaita.
وتجافي بضبعيك
An jambai. Idan kai ruku'u, kar ka matse hannunka a jikin haƙarƙarinka. Da yawa wani idan ya ruku'u sai ka ga hannunsa a jikin cikinsa wanda yake ruku'u. To ba haka ake ruku'u ba. Hannunka ya bar jikin nan ƙasan hannunka, kada ya taɓa fatar cikinka. Haka za ka yi ruku'unka. Babbar riga ce da ni ai da na gwada.
وتعتقد الخضوع بذلك.
Sannan sanda kake ruku'u, ka kudurce tsoron Allah a lokacin da kai ruku'u. Shi kadai ake wa wannan sanda kake wannan ruku'u.
بركوعك.
Wasu juli a sanda kai ruku'u da sanda kai sujada, ma'ana ka karkaɗe zuciyarka a sannan kar a ga komai a cikin Allah. Kyale kantinka, ƙyale ofis, ƙyale aiki, ƙyale komi. Kawai ka ce Allahu akbar, kana nufin Allahu akbar min kulli shay. Shine ma'anar daga hannu da kake, duk abin da kake da shi Allah bai isa ba, na jefar da shi a bayana. Yanzu kawai iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ga ka ga Allah. Haka ake so kai sallah. Da a duba zuciya sai ga kawai a cikin Allah. Wa zalika salatu khashi'in, ita ce sallar masu tsoron Allah, ba sallar wanda ana wai ana sallar ma ka bugo ya shiga wata sallar ya ayi da ake sallar wai da aka bugo masa ma sai ya daga ya ga waye, sai ci gaba da sallar sa. In ta kama ya ga an ƙara buguwa ma, sai me ake cewa, sai ya rafa as-sama'a, sai ya daga ma kira. Sai ga yana ana sallar kana ji Allahu akbar, ana sallar kuma ya daga maka wai a ku shirya.
La khushu'i a sallah. Na khushu'i. Duk sanda za ka yi sallah, kaddarawa kake yi za ka je wani guri da wani mahaluki bai sai je ban ba kai ba. Za ka gana da Rabbul Izzati. Duk abin da kake da shi wasa je ka ga Allah. Yau kamar kai ne a ce shugaban kasa ya ba ka dama ka zo ku zauna ko ku yi magana kai da shi ko gwamna. Yanzu zan ce wallahi gwamna dai ba na koki. An raba haba aje. Har wajen zauna muka je, dai aka ce ga ni ga gwamna fa, ga ni ga shi dan sandan sama kauce waye, ga shi ga gwamna ne, gwamnan ne. Sai da za ka shiga halara Allah. Halara Allah za ka shiga ba. Ga ka ga Allah. Bai kuma isa ka tuna shi. Har ka yi zuciyarka daga komai ko ka fuskanci Allah. Sanda ka idar da sallar sai ka dawo tunanin ka abin da kake buƙata. Wa qul wala tad'u fi ruku'ika. In kai ruku'u ba a yadda a sallah kai ruku'u ka ce za ka yi addu'a ba. Ba gurin addu'a ba ne, gurin tasbihi. Akwai gurare da a sallah ba a yadda a yi addu'a a guraren ba. Sai dai kai tasbihin Ubangiji. Daga waɗannan guraren shine Imam Khalil ya rawaito shi. Sanda mutum ya yi kabbara harama to ba a yadda a yi addu'a ba a wajen Malikawa. Kaga du'a wal istiftahi babu ita kamar yadda muka yi bayani a wancan satin. Sannan bayan an gama karatun Fatiha ba a yadda kana sallah ka gama wala dhalin amin ka tsaya kafin ka shiga sura. Allah ya kasuwa abin da ke ya Ubangiji halin da ke kai ga albashi na ba mu ba a yadda ba. Ajiye wannan ko kuma sanda kake cikin tsakiyar karatun Fatiha mutum ya tsaya ya ce bara yi addu'a a wannan lokacin, ko san da ya gama karanta sura a sallah kafin ya tafi ruku'u ya ce bara ya tsaya ya addu'a, shi ma ba a yarda ba. Haka nan sanda mutum ya yi ruku'u a sallah ba a yarda ya yi addu'a a wannan gurin ba. Haka nan sanda mutum ke tahiyya, lokacin da tahiyya lillahi ya gama, ba a yarda mutum yana tahiyya ya ce bara ya addu'a a wannan ba. Haka nan sanda liman ya ce assalamu alaikum, to kai kafin ka ce assalamu alaikum ka ce bara ka tsaya kai addu'a, shi ma bai halatta. Duk ba a yi a cikin sallah.
وقل إن شئت.
Amma in ka yi ruku'u, in ka so ka iya cewa, ma'ana yin tasbihi a ruku'u ba wajibi ba ne, shine wa kul in shi'ita. In baka faɗa ba, wannan ka ba ta ɓaci ba, kuma ba za ka yi kabali ba, ba za ka yi ba ba ba. In kai kabali ko ba a dan yin ba kai tasbihi a ruku'u ba, sallah ka ta ɓaci. An fahimta? Yasa ya ce wa qul in ida subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ina tasbihin da ake yi a ruku'u in kaso.
وليس في ذلك توقيت أو
Ba a wani lokaci da aka ce za ka faɗi wannan a ruku'unka, ba wai kana zuwa ruku'u za zuwa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, a'a, ba wai sai ka yi a ruku'un ba, ba sai za ka ɗago ba, a'a, sassan da ya yalwace ka a ruku'unka kai subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, akalla kai guda uku. Haka wajen mutum Ibrahim ya faɗa, wanda kaga an zama Malikawa to aka yi ka faɗa, an ka faɗa so ɗaya ka yi, amma akalla ka faɗa sau uku. Lokacin da Ibrahim yake rihila suna kiriyar, ya ce ya je masallaci Shehu Tijjani a tafiyar da ya je Maroko, ya wuce nan wajen manzon Allah sallama a ziyarar da ya ce da ya je masallacin, limamin da yake jan sallah a zawiyar Shehu Tijjani, idan aka yi ruku'u sai ya yi subhana rabbil azim wa bihamdihi su 19. Yace haka Shehu Ibrahim ya lissafa ce duk ran da ya yi ruku'u sai dai subhana rabbil azim su 19. In aka yi sujada kuwa sai na yi subhana rabbil azim a ala wa bihamdihi sau 33, sannan yake ɗaguwa ya zauna. Sai gana maka wai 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 Allah a kai kake ko minti ɗaya, minti biyu mutum ya yi yadda Allah. Kuma yanzu ga aiki za a so sai su zace su yi, sai ga mutum an yi tasbihi bakwai takwas yana sallah, sai wa sallar kana yi uku fat fat sai ka tashi. To za mu shi a mace jani ga yadda ake sallah.
ولا حد للجلوس.
Babu iyaka a wajen tsayawa. In kai kadai ne ka tsawaita kai cikin tarbi ma subhana rabbiyal azim wa bihamdihi a ruku'unka. In kana tare da jama'a kai bakwai, wanda yake da nauyin baki yayi uku, wani yayi biyar, babu iyaka. Amma dai kai liman kar kai kasa da guda bakwai, saboda mai nauyin baki. In ka ce uku za ka yi da kowa zai ce wani ba zai yi uku ba, ka kuma ya sauka daga wancan ƙa'ida ta mustahil.
ثم
Daga kayi sai kuma ka ɗago kanka daga ruku'u. Kana ɗagowa daga ruku'un kana faɗa, ba wai sai ka gama ɗagowa za ka faɗa ba. Daga faɗin ruku, ɗagowarka daga ruku'u zuwa tsayuwarka ake so ka faɗi wannan kalma. Ka ce sami Allahu liman hamida, sai ka tsaya. Haka ake so, ba wai sai ka ɗago daga ruku'u ka tsaya, kamar yadda za ka yi kabbar da za ka yi in kai tahiyya ta raka'a biyu farko da za ka yi. Ba a yin Allahu akbar, a sai ka tashi tsaye, ka miƙe, ka tsaya, sannan za ka yi Allahu akbar. To shi ruku'u sanda za ka yi sami Allahu liman hamidahu, ɗaukowa kake daga ruku'un ka, sami Allahu liman hamida, sai ka kare gaba ɗaya.
ثم تقول:
Sannan ka ce: Allahumma rabbana wa lakal hamd, in kai kadai ne.
اللهم ربنا.
Amma in ko liman ne ya sami Allahu liman hamida, to ma mu ce rabbana wa lakal hamd, ma mun ka ne zai faɗa in liman ne.
ولا يقول الإمام.
Ka ji ba, liman ba zai ce Allahumma rabbana wa lakal hamd ba. In ce sami Allahu liman hamida, sai ya tsaya. Ma mu zai ce rabbana wa lakal hamd. Ba ko shakan ta aka sai ka faɗa a fili ba, ko a zuciya ka kawai sami Allahu liman hamida, shi kenan.
لا يقول المأموم.
Amma wanda yake bin liman, shi kuwa ba zai ce sami Allahu liman hamidahu yadda liman ya faɗa ba. Liman ne kawai sai ce sami Allahu liman hamida, shi kuma ma mu a ɗago wanda zai ce rabbana wa lakal hamd. Shi yasa ashe ba za ka ɗago daga ruku'unka ba sai ka ji liman ya ne ya cika sami Allahu liman hamida. Ba saɓani yadda ake tare da liman ba. Liman ya ɗago sami Allah, za ka kai ma ka ɗago. A'a, sai liman ya sami Allahu liman hamida, sai ma wuce rabbana wa lakal hamd.
وتستوي قائما مطمئنا.
A lokacin da ka faɗa hakan, kana ta sami Allahu liman hamida, liman sai ya tsaya. Ba mu sai ce rabbana wa lakal hamd, sai ya tsaya. Wannan sai ka tsaya a tsaye kyau, ba wa sami Allahu liman hamida, rabbana laka Allahu akbar, sami Allahu liman hamida, sai mutum ya tsaya kyau, duk kashin da yake cikin ka ya koma inda yake. Da sai ka saki hannunka, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd. Ba kana tsaya sami Allahu liman hamida da kafarka da waye kana motsi, sai ka tsaya kyau a inda kake. Kowace gaba ta jikin ka ta koma inda take. Shine mutma innan mutarassila, ka saki jikinka yadda yake. Sannan sun matawi sajida, sannan sai mutum ya tafi sujjada, sai ya tafi sujjada. La tajlis, ba zama za ka yi ba, ba magana ka zauna. Kana ɗago daga hukun ka tsaya kyau, to lokacin kawai sujjada ake so ka tafi, ba irin yadda mutane suke yi sai mutum ya kan sujjada ya yi aka ya zauna a kan kuwaiwansa a tsakan aka rasa ba, sannan ya tafi sujjada. To ba a haka. Kamar ba a gane ba. Wani in zai sujjada ya tafi Allahu akbar, ko ya tafi sujjada kai tsaye, ma'ana hannunsa ya fara zuwa ƙasa, sai ya fara sa gwiwarsa a ƙasa, sai ya tsora duwawunsa a kan ƙasa, wato akararsa tun duniyarsa, sannan sai ya sujada. Malaki to ba haka ake ba. Idan za ka yi sujada kai tsaye, hannunka ake so ya tafi ƙasa, sannan gwiwarka ta fara zuwa ne ta dawo ƙasa, hannu ya fara zuwa, sannan gwiwoyi su biyo baya. Idan za ka ɗaga daga sujada, gwiwoyi su fara ɗagawa, sannan hannunka ya fara ɗagawa. Saɓanin da wani zai ɗaga daga sujada, wani in ya ɗaga sai ya ƙara zama a hannunsa a kan gwiwar, a kan dunduniyarsa, ya ɗora hannunsa, sannan kuma ya miƙe tsaye. A'a, gwiwa ta fara barin ƙasa, sannan hannu ya bar ƙasa. Idan za a yi sujada, hannu ya fara zuwa ƙasa, sannan gwiwa ta zo ƙasa. In hannun ka ya sauka a ƙasa, ai ba magana ka koma ko da baya, kawai sujada za ka tafi. Shi ne ma ce la tajlisu, kar ka zauna. To sai mu zo ta kuma tajiru, sai kuma a yi kabbara sujada, sai mutum ya yi sujada, ya kabbara a lokacin sujada da yake tafiya zai yi sujada. Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu gane, Allah ya saka malaman mu da alkhairi, Allah ya saka. Wannan sai Allah ya ma da kissa ce doguwa. Wata ran sai da Abubakar ya fita daga masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko zai zo masallacin Annabi, sai ya tarar Annabi sallallahu alaihi ya tada sallah. Shi kuma a zaman sai na Abubakar da manzo Allah bai taɓa yin ƙara'in sallah tare da Annabi ba. Sallah ba taɓa wuce shi tare da manzo Allah ba, Abubakar Siddiq. To ran nan sai jinkiri da ɗan adam ya same shi, Sanda ya fito sai ya tarar har annabi ya kai ga yayi ruku. A wata ruwaya aka ce ya to yana sauri, sai shedan ya biyo nan, ga furfura a tare da shi ɗin, ya gan shi babban dattijo, sai ya yi nan, sai na baka in ya yi race masa nan sai shedan ya nan, sai na baka sai ya ƙyale, in ya yi nan sai shedan ya dawo na. Kokarinsa ya hana Abubakar samun mai wannan sallar, ya samu ya yi asarar raka'a ɗaya. Ya ta bin sa har aka zo bakin masallaci, yana zuwa sai ya samu annabi a ruku da sahabbai, sai na baka sai ya kabbara ya shiga ruku. Yana shiga sai manzo sallama ya dago, lokacin ana Allahu akbar, sai na baka ya cewa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah a wannan rukun da yayi. Manzo yana dagowa sai ya ce sami Allahu liman hamida. Kawai sai aka ji manzo Allah ya bari sami Allahu liman, Allah ya ji wanda ya gode masa. Ke sami Allahu liman hamida, Allah ya ji wanda ya gode masa. Ana ɗaukar da bakar ce rabbana wa lakal hamd, tabbas godiya aka fata gare ka ya Allah. Allah ya ce a rubuta a duk sallar da bawa zai kar a manta da Abubakar. Ba shi shi ke zagin Abubakar, shi da bai san waye Abubakar. Duk sallar da zaka yi Abubakar ne a cikin ta, da annabi da Abubakar da Ubangiji aka yi kenan. Sai aka tabbatar kuma da Abubakar da Allah ya Allah na gode, alhamdulillah, ban yi rasa sallah ba. Kawai sai aka wakilin Allah sai ya faɗa cikin harshen Allah, Allah fa ya ji wanda ya gode masa. Abubakar ya tabbata godiya ta tabbata gare ka ya Allah. Allah ya rubuta wannan kawai da zama wajibi a cikin sallah, da liman ya faɗa, mamu ya amsa masa. To haka ake yi sallah. Wannan daga wajen Abubakar aka samu wannan. Allah ba mu albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
باب جواز الأخذ من غير مسألة.
ولا تقلع إليه. Babun da zai mana bayani akan halaccin karɓar abu in an baka, matuƙar ba ka nuna kwaɗayi ka ga abun ba. In dai ba kwaɗayi ka nuna ba. Can wancan sati mun yi bayani akan haramcin ka roƙa a baka. An faɗa ko? An ji. Yanzu kuma zai mana bayani akan halaccin in an baka ka karɓa, in ba ba roƙa kai ba, baka kuma nuna alama kana ƙauna ba. Eh, in ba nuna alama ka irin jirwaye da kuma wanka ake cewa ɗin nan ba ko? Eh, ba kai baka roƙa ba. Wallahi rigar sun ta yi kyau, wallahi na daɗe ina sha'awar irin wannan. A'a, to me kake nufi kenan? Eh, malam ya baka ko? Eh, kai baka ce kana ba, na daɗe ina sha'awar irin wannan aiki, ma yayi kyau ƙwarai da gaske. A to me kake so? A ran mata kana zuwa baka ne. To in dai ba irin wannan ba, to shi ma yin wannan din haramun jirwaye da kamar wanka bai halatta ba. Annabi ya gaya mana wanda ya halatta su yi roƙo mun ji su, amma kana zaune a ka aka baka, ba ni ma kai ba, ba tare kai ba, ina godiya, saka da alheri kenan. Sai fa abin ya zama to ba babu shubha a cikin sa. Eh, shi ma din da za a baka in babu shubha a ciki, amma in da shubha bai halatta ka karɓa ba. Yasa Imamu Ahmad bin Hanbali bai taɓa yadda ya karɓi kyautar wani mai mulki ko wani basarake, bai taɓa yadda ba. Yace duk yadda za shi da abin da ya fito daga wajen mai mulki ya zama akwai haramun a cikin, ya zama akwai sukuta a ciki. Ko kai za ba shi da ake baka san zan halattun ce ba dai kana karɓa ka ce wani ya yi karewa zai ka ce aikin ya ka biya. Sai kuma ka san a cikin akwai haraji, ana karɓa harajin gidan giya, ana karɓa harajin hotel, ana karɓa harajin menene gidan da masu zaman kansu, logic ana me ba a yi. Duk waɗannan harajin an karɓa, gwamnati ana karɓa harajin bankina, ba sa ta'ammali da raba a cikinsu ba a yi. Ha, to duk wannan aka karɓa ko duk da shi za a ta haɗawa a ce za a yi mai za a yi haka albashin ba ka karɓa ka ci.
Ya sa shi Tijjani, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ce zamani da zai zo zai wahala mutum ya nemi samu halal ɗan aiki. Yace wallahi zai wahala ya ta halal tsantsa, to zai maka wahala. Kai dai bai zuwa ka yi tadda ka ce za ka yi ta'ammuli da banki ba, sai dai dan uwana ne talaka ko talaka ne dai inda za ka aiki za a ce buɗa kawo ko ka buɗe. Dole a kasuwar da za ka yi haka kasuwancin za ka yi transaction na ne na kuɗi. Ka kaddara ma suna turo ma interest ɗinka a ce ai wannan interest ne zan ci da mutum fito ce kai masallaci. To kuɗin da ka saka ɗin shi aka baka a account ɗin naka, shi aka baka da shi nan dai Allah ce ya sa to in dai ba wai mutum yau ya ce to ka samu halal tsantsa zai maka wahala. Ya sa kawai ka rungumi istighfari, ka koma ka riki bayan Allah kai ta istighfari Allah kawai, sai dai Allah ya dube ka da rahama ya maka afuwa, amma ba yadda za ka yi ka kuɗi, ba yadda za ka yi ka kuɗi. Na'am. A ranar kai da an yi halafi na nake ci ni ma ka san gwamnati ne ban iya mu'amala da za a to kuɗin kasuwa ta ne ta yi masu da za a biya albashi duk waɗannan harajojin da ya ka karkata ke ku biya wannan ɓangare kaza da su. Na gidan giya ne da ake shan giya a gurin, na gidan karuwai ne da aka karɓi nasu, na kaza ne da aka yi a jama'a ba ka aka za ka yi ta wannan an biya albashi ba biya mu albashin mu ba, haƙƙin mu ba a ba mu ba. Jakin na.
عن سالم بن عبد الله.
An karɓo daga Salim dan Abdullahi dan Umar.
عن أبي عبد الله.
Daga babansa Abdullahi dan Umar.
عن عمر.
Shi kuma daga kakansa. Wato wannan hadisi ne daga ɗa, daga jika zuwa ga ɗa zuwa ga kaka. Salim dan Abdullahi dan Umar ɗaya daga cikin fuqaha sab'at na Madina. Ya karɓa a gun babansa Abdullahi, Abdullahi ya karɓa gun babansa Sayyidina Umaru, Sayyidina Umaru ya ba da labari kai ɗaya daga manzo Allah. Riwayatul aba'i anil abna'i.
كان رسول الله صلى الله عليه
Riwayatul abna'i ce anil aba'i, riwayatul abna'i anil aba'i. Yace Annabi sallama ya kasance Sayyidina Umaru
يعطينا العطاء.
Ya mana baiwa, baiwa shi ne kawo ta da alif da lami. Duk wani nau'in baiwa da ka san arewa dan adam annabi mana shi ne ma'ana alif da lami din al-istigraqiya. Duk wani nau'in baiwa da ka sani ko annabi ya ne mana ita.
وأقول أعطي
Sai in ce man huwa aqrabu ilayhi minni. In annabi ya ban ya ban ya ban ya ban, sai ce ya Rasulullah, ko za a ba wani har kyautar ta isa na ba ka, ya ba ka, ya ba ka, ya ƙara ba ka, sai annabi. To in ya ba ka kai ne za ka ji kunya, za a ba wa shi ba zai gaji da ba ka domin wakili ne na Allah. Allah yana gajiya da baka ne? Kai kake gajiya da roƙon Allah. Wanda kake roƙa ba marowaci ba ne, ko bai taɓa rufe ƙofarsa ba. Duk wani masarauci da ba a yi da mai arziki in dare ya kulle ƙofa yake, sannan Rabbul Izzati ke buɗe ta. Sanda masu kuɗi suka kulle ƙofa, aka kulle bankuna, aka kulle yadda za a yi transaction, sannan Allah ya buɗe ƙofarsa. Baya rufe ƙofarsa ya Ubangiji. Yasa yake to mu maza Allah yana ba mu baiwa irin ta Ubangiji. Yanzu ya da amma Allah ya san baka. Annabi zai baka baya ma karamar kyauta. Eh, baya ma karamar kyauta, yana ma kyautar mutum da baya tsoron talauci. Duk abin da zai baka sai ya ka hankalin ka. An kawo rakumi 100, ba taɓa mallakar rakumi 10 ba. Annabi ke ga rakumi 100, kara da wannan garin, kara da wannan, duka naka ne. Ya juya ya kare Allah. Ai da kare yadda za ka yi. Sai na Rasulullahi. Eh, to annabi ya bani, ya bani, har sai ya ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, ba a ba wa da ba wanda ya fi ni buƙata.
فقال
Sai annabi ya ce da ni, ka Umar, karɓi.
إذا جاءك
Min hadha al-mali shay'un wa anta ghayru musrifin wala sa'il. Duk abin da ya zo maka na wannan dukiya da kaga ina ba ba roƙa ta kai ba, ba ɗaga ido kake dan in baka ba, kana sa rai. Ba kun ka karɓa.
فتموله.
Wa mala, abin da bai zo maka ta wannan hanya ba, fala tutbi'u ko akwai wata fata mawalhu. Annabi ce in kaga an baka, ba roƙa kai ba, ba tambaya kai ba, ba nuna sha'awa kai ba, annabi ce ka karɓa Umaru. Haka in na baka, na baka ka karɓa. Ba ita ce ga Allah ba. Kana fama da gidan da za a kwanta, ana ruwa ka kasa bacci, ruwa ya shigo ɗakin ko wani yana da gida irin wanda yake naka guda 100.
Wani ma gidan bai taɓa zuwa yake gidan yake ba. Kai na kan ma ana ruwa ba ka iya bacci a ciki. Kuma gobe sai Allah ya bashi ninkin 10 wannan abin da ya bashi. Ina ruwan Allah? Sai ku kana nan a gidan da kake ma ko wanda za ka rufe gidan ta gagara ko kasa ko langa langa ka rufe gidanka. In ka shiga wani ɗakin ka ba ƙofa. Shi ko ne nan ƙofar da ya sa ƙofar ban ɗakin sa ba kai ba, layin gaba ɗaya zai sai layin iya ƙofar ban ɗakin. Kai ko ban ɗakin ka ma da buhu kai. Sabon Ubangiji kawai ya baka, ya ƙara baka, ya baka, ya baka, ba ruwan Allah. Haka wanda Allah yake baiwa. In ya baka kaka ce baka buƙata karbin gudu. Zai ce ai wane shi yanzu ya saba ma kaza ne da shi, kaza ne da shi, yana da kaza, yana da kaza, baya roƙa ya ka bashi. Ai sai bashi. Sai kuma ne ka nema a gurin Allah. In ko ba haka ba yi ce masa bakin ciki, Allah ya ƙara talauta ka. Da yi ko ya ƙara bashi. Don Allah.
فإن شئت قلت.
In ka so, in an baka, in ji Annabi, ka ci wannan abu.
وإن شئت تصدق.
In ka so, in ba za ka ci ba, kai ma an baka ka ba da. Wannan ra'ayin ka ne. Amma in ba ka kai ka ci ko ba ki sai.
وما لا فلا تتعبه نفسك.
Duk abin da ba baka aka yi ba zato ba tsammani ba, baka roƙa ba, baka nema ba, aka baka, ya zama kai ka dinga roƙo a baka, ko ka riƙa hange kana sa ido sai an maka. Annabi ya ce fala ta tubiru nafsaka, ba ruwan ka da wannan, ka wahalar da kanka akan ka riƙe abin su da ruwan ka da kayan su, ka zauna a inda Allah ya ajiye ka, ya zauna a yadda Allah ya yi shi. Me yasa Allah bai yo ka shi ba, bai yo shi kai ba? Me yasa Allah bai yo shi uban ku ɗaya da kai da shi ba? Me yasa uwarka ta zamo daban ta daban? Duk ya ake ku fito lokaci guda mana. To ka ƙyale shi yadda ya ga dama ka yi so. Sanda aka yi cikin sa kana ina? Sanda aka haifa kana ina? Sanda aka yi kaza nasa kana ina? Na ruwanka da abin da Allah ya mishi. Sai ka zauna lafiya. Kai a iya yadda kake, wani in Allah ya masa kamar yadda kake ba, shi fa rayuwarsa ta gama warkewa. Yadda kake ya zo inda kake, domin matsayin da kake ciki shine wani yake hange. Duk yadda ka gani inda kake nan wani yake hange. Za ka gane haka in kana rayuwa. Sai da kake ganin kai ya matse ka, ya matse ka, wani da Allah ko kamar na wani ka bani. Wanda kake ganin ni aikin nan ya ishe so da shi da yin kaya na bacci na gaji, wani ƙoƙari yake ya application a karɓa. Nan ya taho yake nema, kai ka gama abin ya ishe ka. Za ka ga abin da ya zo, in ka ga kai kake wahalar da kanka kai, to kai ka wahalar da kanka. Cutar da ranka kawai a rayuwa. Ga gafa salama, cutar da kanka ka zauna da Allah lafiya. Duk yadda kaga Allah ya bawa, to kawai haka Allah ya shirya maka. Ale shi ka ba haka, kai ka ba yadda Allah ya ba. Shi yasa Allah bai yi hannunka iri ɗaya ba. Bai yi in yatsunka iri ɗaya ba, sai kuma yayi nan fari yayi nan baki. Ko ba yadda za a yi nan ya koma. Ba yadda za ka yi ka zama wani. A dai kawai kunnen hagunka daban na damanka daban. In aka cire na hagu aka da shi na dama ba zai zauna. To da za a ɗauke ka a ajiye ka a inda yake ba za ka iya. Ko ya yake ko wannan mutum. A ɗauke ka a inda kake a kai ka inda yake, wallahi ba abin da za ka iya. Za ka kowa ba shi a inda Allah ya ajiye shi. Ba shi a inda Allah ya ajiye shi. Wani al'umma a Misra, babban malami shine babban mai fatawa na ƙasar Misra. Ya ce ƙarshen fatawa da ilimi, ya ce ran da aka tashi alƙalanci yana hawa kujerar alƙalanci sai ya rikice ya ji da ya taɓa sanin kawai a duniya. Kawai ana naɗa shi aka wani kujera ya zauna zai alƙalanci sai ji bai taɓa sanin kawai a duniya ba. Kowa da yadda Allah ya hore ne, kowa da yadda Allah ya yi shi. To da ka yadda Allah ya ajiye ka, ka riƙe wannan abin da girma ka tsaye shi. Yadda ka ga wancan kai masa addu'a inda Allah ya ajiye shi. Kowa shi za ka zama zaki ya shirka. Allah ba mu Allah ya azurta mu cikin halaliyar. Allahumma inna bi halalika an haramika. Na'am. Maganar saki, na'am.
Wani an samu wani saɓani a kan wani aure.
Na'am.
Mun je mun yi su. Da muka je muka yi sulhu,
Na'am.
Yaran ya yi saki.
Na'am.
Da ya sakin da kalashi a yawan fara.
Na'am. Sai ce ya janye.
Sai ce da Allah
Ya janye.
Ya mai da
Ya mai da matarsa.
Ba kuma da muka je matsalar sai uban ya ce wallahi ba za ta dawo. Kuma mun gaya masa. Sai da kira shi to malam an fashi idan mutum ya mai da matarsa Ta koma.
Ta koma.
Ka san wannan in ba ka sani ba ka je ka
Wa yamtaliku raj'ata fil raj'i ai ma ana haka ce duk wanda ya saki matar sai ya mai da ita ai ta koma, in dai sakin na zai iya koma da ita, amma uban ya
Amma da ya ce ya ga wallahi ba
A ƙyale shi aka yi tunda ya fi ƙarfin hukuma tana nan shi da tunda ya dawo da matarsa, matarsa ta koma. Tunda ya ce ya dawo da ita, aure ya dawo, sai ya bata har ta mutu ba za ta yi aure ba. Duk wanda bai ɗaura mata auren aka kama shi domin da auren ta aka yi. A tana da yawa ana kai an ma yi wani auren ka gani wani ya zuba ya yi kaga yanzu aure ne aka yi shi akan aure domin matarsa ce har yanzu. Wal ya zubi billahi. Allah ya kare, Allah ya kare. Na'am, tambaya ce? Na'am. Ba ai wannan a tsakiyar tahiyya ne aka hana addu'a, amma sanda mutum ya gama tahiyya ai an faɗa ma da addu'o'in da zai da salati ga manzon Allah. Eh, ai dai an faɗa wanne yana cikin addu'a da ake buƙata ma a yi ta a ƙarshen tahiyya. Za a ga komai a shuwawi ya kawo ko rabbana atina sannan ka cika da salati ga na'am. Na'am. Ya je ya ci, na'am. Sai ya rama wannan yana da abubuwa guda bakwai da in an fara su sai an gama: salatin wa sawmu hajjin wa atimaru rabi wa atimaru wa tawafu. Wa yana da abubuwa guda bakwai da in mutum ya fara su a mazaban mathematics ya cika su. In ya fara sallah bai gama ba yana bin liman, sai liman ya yi sai yake sallar, to wannan sallar wajibi sai ya rama ko ta nafila ce. Haka nan azumi ko da nafila ne, in dai ya niyya ya fara sai ya rama shi, dole sai ya cika shi. Haka nan tawafi da Ka'aba wajibi sai ya yi shi. Haka nan aikin kuma.
Ya yi sallar shi.
No.
An tashi a kawai.
No.
Kuma sai ya manta cewa ya yi Sai tashi ya kawo, sai bayan ya kawo suna ya yi.
Ko bai ba. Ya yi wannan wutar. Eh, to ai shi kenan sai tashi sai bai da wannan wancan ɗaya da yayi da wannan da yayi ta zamo shafa'i. Shi kenan sai bai da kama sai shafa'i sai wutar da guda ɗaya. Shi ne ita alu asra salatukum bil layli an witra. Kamar ya ce? Na'am. Sujjadar ƙarshe ya samu da liman, idan liman ya ɗago da ya yi sallama, za shi miƙe ba sai zai kamar bai samu sallah ba. Idan da wani ya iya yin sallama sai ya yi wancan sallar ba. Idan kuma zai dora a wannan kawai miƙewa zai tsaye ya kabbara kamar yadda aka faɗa. Sai ya miƙe tsaye sannan ya kabbara ya fara sallarsa. Kamar yadda ya fara sallah ne bai samu komai a sallar ba. A ba zai tada kama ba, ai wannan kun da yawan liman ya wadatar da shi ba shi ya yi sallama ba, zai kara sallar sa ne kawai. Na'am. A'a, ai shi dole sai an haɗa shi da shafa'i. Ya yi shafa'i sannan sai a yi shafa'i.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وعلى إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق
العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين